Za mu yi magana akan ciwon da ake kira da suna mania. Wato ciwon mania na ɗaya daga cikin manya-manyan cututtukan ƙwaƙwalwa wanda ake kiransu da suna mood disorders, wato cututtukan da primarily suna fara taɓa yanayin farin ciki ko baƙin cikin ɗan adam. A cikin waɗannan rukunin cututtukan akwai irin su depression, akwai bipolar. So za mu yi magana akan shi ainihin mania ɗin. Shi ciwon mania yana ɗaya daga cikin manya-manyan cututtuka kamar yadda na faɗa. To amma mai irin wannan laruran a matakin farko ba za ka ga alamun datti a tare da shi ko wasu abubuwa ba. Za ka ga mutum irin tsaf-tsaf da shi, amma idan ya yi magana kuma daga cikin maganganunsa za ka fahimci cewar kai, anya wane a kan shi ɗaya kuwa. Alamomin da ake fara gani shine yanayin farin ciki mara misaltuwa kuma mara dalili. Akwai yanayin da za ka ga mutum yana ta ƙyalƙyala dariya ko ana labari haka, ko da abin bai kai a yi dariya ba, ga yana ta irin wata kalan dariya wanda kai da kanka za ka fara, kai wane ko anya lafiyar shi ƙalau? Sai abu na gaba, yanayin ayyukan mutum. Mutum ya ta aikace aikace ba denawa, da ya gama wannan ya shiga wancan, yana gama da wancan ya shiga wannan, ta yadda ba ma shi da lokacin bacci, har dare a cikin aikace aikace yake. Sai abu na gaba, yanayin jin ƙarfi. Mutum ya riƙa jin kaman in aka tara masa mutum 1000 ma zai iya musu dukan tsiya. Ƙarfi, yanayin mutum ya ji ƙarfin jikinsa ya wuce ƙa'ida. Sai rashin buƙatar bacci, zai ji kwata-kwata ba ma ya buƙatar yin bacci, ba kuma ya buƙatar ya ci abinci. Kwata-kwata ba shi da lokacin bacci, ba shi da lokacin cin abinci, kawai ji yake kawai ya ta aiki. Sai kuma kyauta marar ma'ana, mutum zai iya rabar da komai nashi. Ga mutum duk abin da ya mallaka ya ta kyautarwa, ya ɗau abu kaza ya ba wani, ya ɗau wancan ya ba wani. Wani mara lafiyan da suturar jikinsa sai ka tarar gaba ɗaya ya bayar da ita. Sai kuma saurin fushi. Mutum kaga kwata-kwata ɗan abu kaɗan da an masa sai faɗa, ai ta faɗace faɗace. Daga irin waɗannan abubuwan ake fara ganin alamun a ita wannan laruran. Sai kuma yawan magana, ka yayi ta surutu, yayi ta magana, yayi ba ya gamawa, yayi ta da an gama wannan ya shiga wannan. Sannan yana cikin maganganun kuma za ga ba wahala hankalinsa ya ɗauke daga kan wani abun ya shiga wani, shine easily distracted kenan. Da an ɗanyi wani abu a gefe kuma sai hankalinsa ya koma kan wancan abun, sai kuma ya fara tattaunawa akan wancan abun, sai kuma ya dawo. Ana samun abin da ake cewa flight of idea. Abin da yake ma ba da labarin bai gama ba kuma ba zai ma iya tuno akan me yake magana ba. So wannan na daga cikin kaɗan daga cikin alamomin ita wannan cuta ta mania, wanda idan ba ɗauki matakin da ya kamata a kanta ba tana iya yin tsanani sosai fiye da kima. So me yake janyo wannan cutar shine causes. Wannan shine abu mafi muhimmanci, me yake janyo wannan cutar don mutum ya kare kansa. So abin takaicin shine babu takamaimai a likitance ko kuma bincike na kimiyya da zai tabbatar maka ga wani abu ƙwaya ɗaya da yake janyo shi. Sai dai abubuwan da aka saba da su a harkar psychiatry, abu na farko shine family history. In a cikin dangi akwai ta, wa ya taɓa yi ko mahaifi ya taɓa yi ko uwa ko dangin uwa, akwai kyakkyawan zaton mutum shi ma yakan yi. Amma idan ana magana akan family history, koyaushe muna cewar ba wai ana nufin dan wani ya taɓa yi a cikin dangi dole sai ka yi ba. A'a, akwai da kyakkyawan zato, musamman idan mutum ya tsinci kansa a cikin stressful life events, mutum ya tsinci kansa a cikin rayuwa mai tsanani, abubuwa na rayuwa suka dagwalgwale masa haka da sauransu, yakan iya sa masa ya samu irin wannan cutar. Sai abu na gaba kuma shaye-shaye, of course. Duk wanda yake da tendency na irin wannan ko kuma yake da family history na irin waɗannan cututtukan, in ya sa kanshi a harkan shaye-shaye, akwai kyakkyawan zaton da wuri-wuri zai iya samun matsalar. To ita mai mania, daga cikin abubuwan shaye-shaye wanda ya fi saurin kawo ta shine irin su cocaine da amphetamines sun fi. Sai kuma akwai cututtukan da idan mutum suka faru da shi a normal rashin lafiya, in yana da family history na irin wannan cutukan, shi ma yakan janyo masa ya samu cutar. Misali kamar ciwon da ake kira da suna multiple sclerosis. So waɗannan na kaɗan daga cikin abubuwan da kan janyo wannan laruran. Sai dai idan mutum ya ji waɗannan alamomin da muka faɗa, to ya ƙoƙari ya garzaya asibiti domin a bincika a tabbatar wannan ciwon ne. Domin su matsalolin ƙwaƙwalwa waɗansu suna yin kama da waɗansu, sai ka je ka zauna da ƙwararre ya bincika ya tabbatar a wanne ne yake damun ka domin a ɗora ka akan maganin da ya dace da kai. Wannan shine